Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 64. Bayan sati guda baban Amina ne zaune bisa kujerar falon shi ya buga uban tagumi, sannan ya masilin ƙuri da idanu ko kiftawa bai yi. Hawaye ke ta zirara ta gefen kuncinsa. Damuwa iya damuwa yana cikinta. Mama ta shigo hannunta ɗauke da faranti ta ɗaura drinks a sama. Ta yi sallama bai ji ta ba har sai da ta zauna gefen shi ta bubbuga shi. Alhaji, Alhaji, Alhaji. A kiɗime ya kalle ta, tsabar bai ma san tana yi ba. Tunanin nan ya kamata a ce ka haƙura da shi ko don lafiyarka. Kaga an ce hawan jininka ya hau over sosai. Koyaushe heart attack na iya samun ka. Ka rage damuwar nan dan Allah. Addu'a ita ce mafita. A raune ta ida maganar duk ta gama damuwa. Khadijatu, ban tunanin zan daina kukan rasa mamana har ƙarshen rayuwata. Ina kewar ‘yata sosai. Sai yanzu na tantance wani kalar so nake ma ‘yata. Ta min nisa, na yi da na sanin juyawa ra'ayin ‘yata baya. Na cuci Aminatu sosai. Allah ka yafe mani. Yanzu ina son ganin ta amma kunyar haɗa ido nake da ‘yata. Bari in kai mata ziyara. Gashi yanzu watan ta 10 ba ƙiyata matsayina na uba a gare ta. Menene mafita, Khadijatu? Hakika an yi kuskure amma ina da mafita. Menene ita? Cewa ta yi sati mai zuwa ka shirya mu je mu ga halin da yarinyar nan take ciki. Duk da ba za mu iya cire ta a cikin ƙaddarar da take ciki ba, amma za ta samu sauƙi a ranta. Tabbas akwai ciwo, musamman idan za mu taho mu bar ta, dole mu ƙarfafa zuciyarmu dan tata zuciyar ta ƙarfafa. Kada mu nuna mata tamu gajiyawar ta hanyar nuna mata karaya da kambama halin da take ciki kamar ta dawwama kenan. A'a, addu'a ita ce za mu ƙara ƙarfafa mata gwiwa ta dinga yi a matsayinmu na iyayenta. Ƙarfafan ajiyar zuciya ya sauke ya ce, haƙiƙa kin yi gaskiya Khadija. Da tuni na bi taki shawarar, ƙila da halin da na tsinci kaina bai kai nan ba. Amma na yi biris da ke, ina ganin na fi ki kaifin tunani da hangen nesa. Ashe ba haka abin yake ba. Da yawan maza abin da ke cutar da mu kenan. Rashin bin shawarwarin matanmu, sai mu ce ai mace ce, ƙaramin tunani ke gare ta. Alhalin ba haka abin yake ba. Da yawa ta hanyar mata ake samun mafita. Na gode miki matata, Allah ya biya ki da aljanna maɗaukakiya. Amin ya rabbi, Allah ya kawo mana mafita. Amin. Cewar Ahmad da shigowarsa kenan, duk da bai san me iyayen nashi ke cewa ba, amma ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Baba ya kalle shi ya ce, Ahmad, ranar Lahadi za mu je ganin antinku insha Allahu. Alhamdulillah, da na ji daɗin hakan, Allah ya kai mu ma lafiya. Amin ya rabbi, za mu je dukanmu domin ta gan mu, na san za ta ji daɗin haka, cewar baba. Sosai ma kuwa, Allah ya kai mu lafiya. Ina cikin bacci da bai jima da ɗauka ta ba, zan iya cewa tun da su Anty Hafsat suka zo bacci ya ƙaurace wa idona, kamar abin sihiri da ƙyar nake samu in yi bacci, sai dai in yi salloli na, in yi addu'a. Wani bi ma ibadar kasawa nake yi. Duk na rasa gane kaina. Bacci na nake cikin jin daɗi, na ji saukar ruwa masu masifar sanyi bisa jikina. A hargitse na tashi ina zazzaro idanuna don ina jin ruwan har cikin kunnena. Can kwance tsaye a kaina ta riƙe ƙugu tana ‘yan jijjige-jijjige tana ƙasƙas da cingam. Ban san ina ta same shi ba, amma tana yawan cin shi, kana ganin ta kaga cikakkiyar karuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na farta. Na miƙe bisa kwalin da nake kwance, dama ta hana ni kwana bisa gadona, sai dai ta haɗe katifa ta da tata ta yi kwance kamar gidan tsoho. Ina ji ina gani sai dai in kwana bisa ƙasa matuƙar ina son lafiyar jikina. Raina ya gama ɓaci, zuciyata ta tafasa, sai dai shayinta da nake ya hana ni in nuna mata hakan a zahiri, na san kwanan zancen. Sauran ruwan da ke cikin botikin hannunta ta ci gaba da kyara mana shi daga saman kaina yake sauka cikin kayana. Na kai ƙarshe a ƙulewa har na fara ganin bishi-bishi. Daman matuƙar raina ya ɓaci nakan samu kaina cikin irin wannan situation ɗin, kuma jikina zai hau kyarma. Dan gyatumarki ba za ki wuce ki ɗibo mana ruwan wanka ba ko sai na zane ki cikin sanyin safiyar nan? Zuciyata ta halba, ban san na wawuro ƙafafun Cankwai ba. Na tangara ta da ƙasa ba, ta faɗi cikin ruwan da ke malale a tsakiyar ɗakin namu. Ban wata wata ba, kafin ta yunƙura ta miƙe, na hau jibgar ta cikin ƙarfi na nake kai mata duka. Ta fuska, hanci, wuya da tsakiyar bayanta. Ne mata duka ya fi 30. Ta kasa yakice ni bare ma ta samu damar duka na. Su Mero suka hau salati suna son su zo su shigar mata, suna jin tsoro na. Musamman Salame da ta san haɗuwar mu ba za ta yi daɗi ba. Kallabi na ya kwance da yake ina da yalwar gashi kuma kaina ba kitso, duk da ina taje shi zan iya cewa ya danƙare saboda rashin gyara. Hakan ya bata damar janyo jelar gashi na ta ja da ƙarfinta har sai da na saki ƙara kaɗan. Na yi na yin ƙwace kaina na gaza, ganin bayan da zan yi da Tankwai tana iya ɗebe min gashin baki ɗayan shi. Ni ma kama nata na yi da ƙarfin bala'i na ja iya ƙoƙarina, duk da bata da gashin kuma shukku aka yi mata. Sai zafin jan gashin da na mata ya gigita ta, ta hau ihu, ni ma zafin abin da take mani ya gigita ni, ta saki nawa, ni ko na ƙi sakin nata gam na riƙe shi.
Duka ta hauni da shi sosai take duka na, na ki saki saboda na fita hayyacina. Tsabar ɓacin rai ban ganin su Salama sosai. Ni dai na ji abu a hannuna amma ban damu da koma menene ba. Na san dai ba zan saki nata gashin ba tunda ta ki sakin nawa, gwara kowa ya jiga ta. Kwaɗa ihun da ta yi yasa na dawo hayyacina, amma still biji-biji nake ganin ta. Inna lillahi, Dago, dama ke maiya ce kika tuge macen kwai kaikainiyar gashi har guda uku, cewar su Mero. Da ido na bi hannuna na ga gashin Magajiya hannuna har guda uku a kitse. A tsorace na yarda shi, ita kuwa har da kashin wahala a wando. Duk ɗakin ya ɗume da wari, ga lokacin ƙarfe 6 ko ma'aikata ba su kai ga isowa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, ni kika tuge ma gashi? The first time da ta kira ni da sunana kenan a rayuwarta. I, an cire, akwai abin da zaki? Na faɗa cike da tsoro a cikin zuciya, a zahiri kuwa a dake nake. Ɗaya katifar ta ta zaro zabgegiyar bulalarta ta wayar wuta a ɓoye take aje ta, ta shauɗa man. Su ma ne kawai ban ba, sai da na saki ihu kamar mahaukaciya. Na yi can kwai da ke ƙoƙarin miƙewa ta zane ni, kokowa sosai muke yi. Tana son zane ni, na ci duninta. Ina son anshe bulala ni ma in zane ta. Tana ja ina ja har Allah mai kowa mai komai ya bani sa'a na ƙwace ta. Na wulabta mata ita a jiki, gashi ita ma ta jiƙe tautau. Haka bulalar ke sauka jikin Cankwai. Kwara da ihu take, gashi na riƙe ta gam. Sauran neighbors ɗinmu ma sai ihu suke daga ji na murna ne. Zane mana ita da kyau Dago, dama ta addabe mu, ba 'yar banzar kashi. Sai Dago, Allah ya taimake ki. Ba ta su nake ba, fata na in galabatar da Magajiya. Na san muddin ta samu ta ingije ni za ta iya kashe ni. Na san wace ce ita saboda dukan da ta mana a gidan nan ya fi cikon kwando. Jikina da dama tabbanan dukan Magajiya ne. Yarba mata wata nai ta saki azababbiyar ƙara, da kaina na daka tsalle na koma gefe, na yi zaton ma wani bala'in ta gani. Jikina ya hau ɓari, haka ta faɗi yaɓar tana kwarara ihu. Mai da Salama su ma ihun suka hauyi. Babban ƙofofi prisoners suke yi da gudu, security suka iso a yashe suka iske Magajiya. Ga su ne Mairo na ihu sun ga ƙanwar uwarsu magashiyan waje. Waje aka yi da mu aka ɗauki Cankwai da ke ta tsamin kashi, daga ni har ita under punishment aka samu, ba su damu da warin da take ba. Ƙwalla nake yi kawai, na gaza magana don ban san ba zan iya ta ba. In na ce zan yi magana ina ga zuciyata za ta iya fitowa waje. Ina jimawa ban ce tak ba idan na rasa control ɗina. Sai da ƙwalla wadda zirara kawai suke yi, ba zan kira su kuka ba don wani ma ban sanin suna fita a ƙwayar idanuna. Ƙarfe 8 daidai Oga Adam ya iso da su Atika, sai uwar ɗakin Cankwai salati suka hauyi, musamman da suka gashin kanta ƙwal gashi an aje a gefenta, sai a rabka salati, ni kuma sai in ƙara tsorata. A sa masa mari, cewar Adam. Tashin halin hankali kuwa na tsinci kaina a ciki don ban taɓa shiga cikin shi ba. Ita kuwa Magajiya ba wani sabon abu ba ne ba a gare ta. Haka aka samu a cikin shiga ni gata. Kallo ɗaya idan ta dalla mani sai na girgiza, amma ban yarda na sauke idona a kanta ba. Sai idan ita ce ta sauke nata idon sannan na san ina sauke nawa. A farko ta samu weak point ɗina, na tsorata kenan. Ke ‘yar maguzawa, don uwarki zaki sa a zo a cire miki marin nan ki wanke kashin da ke jikinki ko sai na ƙara cin uwarki da hujja? Na furta hakan a gadaran ji, amma ƙasan zuciyata duk burga ce. Kallon mamaki take mana don fuskar ta ta shaida haka. Ɗago ni Cankwai, Dago, ni Cankwai kike zagi don kin samu nasara a kaina na rana ɗaya rak? Anya baki taɓo ma kanki fitina da bala'i ba? Haka nan na ji gabana ya faɗi, a raina na ce, o ni Aminatu, me nake aikatawa? Anya matar nan ta kama ni ba sai na gane kuskure na ba? A zahiri kuma na ce, ke yar matsiyata, kin sa tsoron ki nake? Dama bakan na yi ina kallon naki sala, ashe ke karamar yar iska ce a harkar iskancin ma baki je ko ina ba. In dai na cika sunana Aminatu sai na hana ki shan ruwa a gidan nan, kuma daga yau kika ƙara ce mana Dago sai na datse harshen ki, shegiya mai idanu irin na sheɗan ja'ira, a haka zaki ƙare. Na yi da maganar ina dungurinta, ƙafarta ta sa duk da tana ɗaure ta halba ni da ita har ƙarfen ƙafarta ya daki saman tawa ƙafar. Fitsari ne kawai ban saki ba tsabar azaba. Ni ma ƙafata na sa na halbar mata baki, kusan a tare muka saki ƙara. Da sauri zifilin ya zo ya kwance ni, aka sa mana nawa maran, ita ma aka sauya mata wani mai guda ɗaya, bakinta na ta jini. Ranar dai Allah ya aza ni akan Cankwai, na jibgi gayu. Haka muka wuni a mari duk na jigata, jikina ya tsamin wahala, sai 6n yamma aka kwance muka koma ɗaki. Tafiya nake a hankali tsabar na jigata, amma abin mamaki Cankwai kamar bata shiga mari ba ko a jikinta, tsabar ta saba. Muna komawa ɗaki salloli na jera, ita ko kewaye ta shiga, tana dawowa hayewa ta bisa gadonta da katifa ta Da katifa ce double. Ina gama sallah na zazzage ta, na ɗauki katifa ta, sai dai ido bata ce komai ba, sai dai ƙit da ta yi da harshe alamun na san sauran. Ko a jikina haka na haye gadona na kwanta. Ni ma baccin wahala ya ɗauke ni, sai ukun dare na farka na yi sallar isha'i da na filfilina tare da nema wa ƙawata Rahama. Wannan kuma ya zama jinin jikina har na saba ma. Washe gari kuwa haka kowa ya ta hidimar shi, sai gashi ni ma har na fara tara mutane. Can da tata jama'ar, ni ma da tawa. Kowa na zaune sai ji da kai yake. Na fara yarda da cewa idan aka daku da juna kowa kama kan shi yake. Haka ta kasance tsakanina da Magajiya. Muna zaune ta zo tare da jama'arta, ta kalle mu ta ce, "Ku dan maciyin uwarku har kun fara kawo mana munafurci a cikin fadata, wato kun dawo bayanta. Ku bar ganin an yi faɗa da Magajiya an ci galaba kaina, ita kanta wannan sakarar lokaci na bata, sai na yi maganin ku don kakanninku kowa ya dawo bayana." Kallo na suna sai ba suka yi, ban ce da su komai ba domin ban ce su dawo wajena ba. Sake ɗago kai ta kalle su, sai gashi kowa ya koma bayan Cankwai, sai ni kaɗai kamar mayya. Ni dai nan ɗin dan gyatumin yarinya tsautsayi ya sama ta sake haye mani in yi lugude bisa cikin ja'ira ehe. Na yi da magana ina tafa hannu, da kallo suka bi ni, samun inuwa ne na zauna, ina ganin su suna kallo na, sai dai a zage ni daga nesa. Haka na samu sukunar rayuwar yari. Ina cikin da kashin kaina, ko aiki ma ban yi sai wanda ake sakawa. Gashi an fara mana islamiyya, daman na sauke na yi isa har da na kai 30 ma. Sai na ɗaura ma muka ta yi, har sana'o'in hannu ake koyawa, duk da na san ma ba fita zan yi ba. Na koyi takalmi da jakka. Rayuwa ta ja, kwanaki sun yi nisa, komai yana sauyawa. A kwana a tashi bayan wata 2 cikin ikon Allah shekara ta ɗaya daidai gidan yari, yau ya kama shekarar ƙawata Asma'u ɗaya a ƙasa. Abin sona da begena, ranar tunda na tashi ban da wata lakka domin kwanakin mutuwar Asma'u abin lissafi ne a gare ni. A kiyaye suke a diddige na a ƙididdige. Ban kwana in wuni ban lissafa su ba. Shi yasa abin ya zauna a raina. Dama ranar Alhamis ne, sai ya kasance ina azumi duk da na saba na Litinin da Alhamis. Addu'a da tawassali kawai nake tare da neman gafarar rahama zuwa ga Asma'u. Na san 'ya'yanta ba za su iya mata wannan gatan ba a halin yanzu, kasancewar suna yara ƙanana, sai dai in Allah ya raya mana su sun girma, na san za su yi mata. Wani ɓangaren za su tsanata da haushina domin an ce kunne ya girma kaka. Za su ji labari mara inganci a kaina, amma ba yanda zan yi tunda haka Allah ya so. Baki ɗaya ranar gaza komai ne, hakan ya ba Cankwai damar taka ni ta hanyar zagina har ma da dungurina. Dan ta fahimci ma akwai ranakun da nake samun kaina weak, ban iya komai, wani bi ma in yi kuka, wani lokacin in zama so silent. Haka ta yi min bala'i, sai dai ban ce mata uffan ba, sai ido da nake binta da shi. Dan ko iyalan Alhaji Abdulmutallib inda aka banke ni da na shigo Kano suna ƙoƙarin kawo mana ziyara, suna bani haƙurin halin da na tsinci kaina, amma Ummi bata taɓa zuwa duba ni ba. Hakan bai zama abin damuwa a gare ni ba domin ni ma nawa iyayen sun yafe ni a cikin 'ya'yansu. Ba su damu da ni ba, sun daina ƙaunata a rayuwarsu. Ni ma me zai sa in tsaya tuna su ko in sa ma raina son kasancewa da su bayan na san yaudarar kaina kawai nake yi? Su ma hakan yasa suka yi ƙoƙarin mantawa da rayuwata. Me zai sa ni ma in ƙi mantawa da tasu? In manta da ina da kowa da komai a rayuwata, in ci gaba da cin gashin kaina, in zama ni ke da iko da kaina, ba wanda zai gaya mani in ji, ban shakkar kowa ko ma waye. Da haka zuciyata ta bushe, ban tsoro bare shakkar kowa, musamman a gidan yari. Dangina kuwa na fara rufe babinsu, musamman iyayena da 'yan uwana. Haka na ci gaba da rayuwata, alhamdulillah. A gidan su Amina kuwa baba ne kwance magashiyan bai da lafiya. Ko ɗaga hannun shi ya gaza banda sauka da hawaye yake yi bisa fuskar shi. Bakin shi ya bushe ya yi fari fat, da gani ka san ya daɗe kwance. Kimanin wata 2 kenan tun da ya niyyar zuwa gano ‘yarsa sati mai kamawa. Daga ya je kasuwa wasu 'yan jagaliya da suka sha suka ƙoshi suka ce a mashi a tire ‘yar shi ce ta kisan kai na aminiyarta, har sun fara mashi rotsi da duwatsu. 'Yan sanda suka yi ram da su. Hakan ya sa zuciyar shi ta buga, Allah ya so bata fashe ba, sannan bai samu paralyze ba. Sai dai ciwo sosai ya kwantar da shi. Har dangi sun zo ana neman afuwa da gafarar juna. Mom, Tarik, Fatima, Auta da matar ya Tarik Aisha duk sun zo, har da sa Anti Murja kuka kowa ke yi. Shi ma baban sosai yake kuka yana cewa, "Umma, ban yi ma Aminatu adalci ba a rayuwata. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawar saka ‘yata a cikin halaka. Na kasance uba mai tsatstsauran ra'ayi, na dage akan abubuwa da dama don ganin bawa ‘yata tarbiyya, ashe ba haka ba ne. Allah shi ke da.
Shi ke dafa ma mutum. Na san Amina na da tarbiyya, sai dai tana tare da ƙalubale iri-iri na rayuwa. Mai imani kaɗai zai iya cin wannan jarabawar. Allah ka bani ikon cin wannan jarabawar, ka bawa ‘'yata mafita a duk inda take a kowane hali. Allah sarki mamana, Allah ya maki albarka. Amin suka amsa. Ka yi haƙuri Yusuf, dole mu riƙe ƙaddarar mu da hannu bibbiyu. Ƙila mu samu sassaucin laifukan da muka yi a baya. Abubuwa da dama sun faru marasa daɗi, sai dai mu ce Allah ya yafe mana. Amin ya rabbi. Mom, yaushe za mu je ganin Minal? Wallahi ina kewarta. Na yi da na sanin rashin fahimtar ta da na yi mata. A zatona ita ce silar guduwar ya Taufik. Duk na yi blaming ɗinta, gashi yanzu yanda rayuwa ta juya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, ki yi haƙuri, haka Allah ya so. Addu'a kawai za mu yi mata, Allah ya fiddo ta cikin wannan halin. Shi kuma Hussein Allah ya dawo da shi lafiya in dai da rai da rabo. Insha Allah Khadija, cewar Mom. Kowa ya ji gudum jigudum, musamman Tarik da ke ganin sanadiyar shi ne abin da ya faru da Amina ya same ta. Da bai kira ta waya ba, kila da bata bar gidansa ba. Da haka yake blaming kanshi. Kowa ya yi sukuku kamar marasa lafiya, musamman mama da ke ganin ciwon mijin nata kamar ba na tashi ba ne. Mom ta ce jibi Lahadi za su je ganin Amina, za su wuce gida. Ranar Litinin haka kuwa aka yi. Ranar Lahadi ƙarfe 10 suka tafi har da Zainab, sai Jidda da Rahama, Rahima ƙanwar Asma'u. Ko da aka kira Amina ta yi mamaki domin rabon da aka mata ziyara har ta manta a rayuwarta. Ta yi mamaki da ta ji ana kiranta. Zuwa ta yi as usual, tana isa ta ga su Mom. Kamar baƙi take kallon su. Murmushi suka mani, kana ganin su ka san ba ƙaramin farin cikin gani na suka yi ba, sai dai ni ban ji komai ba. Isowa ne wajen su na tsaya minti 5, in ji security ɗin da ke gefen mu. Zainab da Jidda suka hau kuka suna, "Antin mu, don Allah ki dawo gida, muna son ki. Baba ya ce ki yafe mashi, bai lafiya shi yasa bai zo ba." "Kai, ku yi mana shiru, wa ya tambaye ku? Kada in ƙara jin kowa ya magana a nan," in ji Mom. Sai lokacin na ji sarƙwarƙwalla a idona. "Mom," shine abin da baki na furta. Rungumata na ina kuka tana kuka, ban san yadda aka yi zuciyata ta kare ba. "Ki yi haƙuri, ki yi shiru mamana, haka Allah ya ƙaddara mana, ki daina wannan kuka, za ki sa zukatanmu su karaya." Shiru na ina kallon su don ban san ma me zan ce musu ba, kaina ya ɗauki ciwo. "Aminatu, mun yi kewarki, Allah ya fiddo ki a cikin wannan halin da ke ciki. Muna miki addu'a a kowane lokaci, Allah ya kare ki." Cewar Anta Aisha, matar ya Tarik. Tunda na kalli ya Tarik sau ɗaya ban ƙara kallon shi ba. In na kalle shi ya Taufik sak nake gani, ba abin da na tsani gani a halin yanzu kamar shi. Gani nake yi ta silar shi ne komai ya same ni. "Aminatu, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe mani. Ina ji a raina ni ne silar komai, ki yafe mani." Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Ba wanda zan yi blame, na san komai muƙaddari ne. Haka Allah ya so. Don haka kada wanda ya sa ma kanshi alhakin wannan abin. Mu gode ma Allah a kowane hali. Allah ya miki albarka mamata. Allah ya kare ki daga kowane sharri. Insha Allah duk mai hannu a cikin wannan abin sai asirin sa ya tono." Mom, ni fa ba wanda ya wannan abin, ni ce ni ce. Dan Allah ku daina juya wannan maganar, an gama yanke hukunci. Fatan mu dai Allah ya ji kan Asma'u. Amin suka amsa, dukkansu idanunsu sun yi jajir. Murmushi kawai na iya yi ma Rahama. Ita ma kukan take yi. "Minal, ki yi haƙuri akan abin da ne maki. Na yi blaming ɗinki da yawa, dan Allah ki yafe." Ba tare na bari ta ida maganar ta ba, na ce, "Kin ga Fatash, baki mani komai ba. Dan Allah kada ki ɗaura ma kanki komai. Ko ni ce ke dole ma in yi abin da kika yi. Shikenan ƙawata, na gode." Time up. Cewar mai kula da mu. Hannun Jidda na kama na shafi gefen fuskarta. Ba ƙaramin kewar 'yan uwana nake ji ba a raina. Daurewa kawai nake ina nuna ƙarfin halina da dangana. Da ƙyar na ƙwace hannuna a jikin na Zainab, tafiya ne ina kuka. Kuɗi Mom ta bani na ƙi karɓa, sai da ta matsa mani na amsa ina kuka har na isa ɗaki. Jiki a mace na zauna sai tagumi da